Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Hanyoyi guda bakwai da ya kamata ka fara azumin watan Ramadana. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, wanda yake ganar da bayi a lokacin da ya so, wanda yake shiryar da bayi a lokacin da ya so, wanda Allah ya ɓatar babu wanda zai iya shirya sa, wanda Allah ya shiryar babu wanda zai iya ɓatar da shi. Tambayar da na fi samu a kowane lokaci ita ce, waɗanne hanyoyi ne ya kamata musulmi ya fara yin azumin watan Ramadana? Ga wasu amsoshi da zan bayar a ƙasa. Misalin hanyoyi guda bakwai da za ka bi domin fara azumin watan Ramadana. Na farko, idan ka tsaya za ka yi ibada, ka sanya tsoron Allah, shauƙi, nutsuwa da kuma karkata kacokan ga Allahu Subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ka yi a kwanaki 10 na ƙarshen watan azumin shekarar da ta gabata. Nutsuwarka da daidaito su zama ɗanɗano a cikin zuciyarka a yayin da kake yin ibada. Jikinka ya zamo a cikin nutsuwa yayin da za ka bayar da ruhinka gaba ɗaya a cikin wannan ibadar. Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya ce, wanda duk ya yi ibada alhalin ruhinsa bai karkatar da shi a yayin da yake wannan ibadar ba, to haƙiƙa an yafe masa laifukansa. Abu na biyu, a lokacin da kake yin addu'a, ka fitar da ita gaba ɗaya. Ka miƙa addu'arka zuwa ga Allahu Subhanahu wa ta'ala, domin kuwa shi ne kaɗai mai karɓar addu'a, kuma yana jin addu'ar kowane bawa, kuma shi mai ikon amsawa ne, kuma falalarsa mai yawa ce ga bayi a lokacin da suke miƙa roƙonsu gare shi. Kamar yadda ka yi a kwanaki 10 na ƙarshen watan azumin da ya gabata, haka ma a wannan karon, a farkon fara wannan azumi, ka yi addu'a ga Allah, ka miƙa ta gare shi da tawakkalin cewa shi zai amsa maka, kuma tabbas zai amsa maka. Domin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, addu'ar duk wani mai azumi karɓaɓɓiya ce. Abu na uku, ka yi hawaye. Kada ka yi wa idanuwanka togaciya a lokacin da kake yin ibada gaban Ubangijinka. Wani malami ya taɓa sanar da ni cewa hawaye yana fita ne daga zuciya mai albarka, kamar dai yadda tsirrai suke fitowa daga ƙasa wacce take cike da albarka. Ka zauna kai kaɗai tare da Ubangijinka, ka miƙa kukanka a gare shi, ka zubar da hawaye, ka roƙe shi, ka roƙi yafiyarsa, ka roƙi albarkarsa, ka kasance mai ƙasƙantar da kai, kana miƙa lamuranka gare shi. Haƙiƙa za ka same shi mai yafiya kuma mai jin ƙai. Abu na huɗu, a duk lokacin da za ka tuna da Allahu Subhanahu wa ta'ala, ka tuna da shi a cikin taƙawa kamar yadda ka tuna da shi a shekarar da ta gabata. Ka tuna da faɗarsa na cewar, ka tuna da ni, ni kuma zan tuna da kai. A kuma duk inda ka tuna da shi, walau a gida ko wajen aikinka ko a masallatai ko a makaranta ko kana zaune kai kaɗai ko kana tare da cikin mutane. To haƙiƙa shi ma yana ambatar ka, yana ambatar ka a gaban mala'iku, yana ambatar sunanka, kuma su suna roƙa maka ceto, yafiya da kuma jin ƙai daga gare shi, kamar yadda yake a cikin Alƙur'ani mai girma. Ka gafarta wa waɗanda suka yi imani da kai, waɗanda suka bi hanyarka, ka kuma kare su daga wutar jahannama. Abu na biyar, ka tuna da ɗanɗano da kuma rahama da kuma tarin roman da za ka samu a ranar gobe ƙiyama ta hanyar tunawa da ɗaci da kuma wahalar da kake sha a nan duniya. Ka tuna da yadda zuciyarka ta ji a kwanaki 10 na ƙarshen watan azumin da ya gabata. Babu wani abu da ya fi a gare ka a yanzu face samun kusanci zuwa ga Allahu Subhanahu wa ta'ala, da kuma ƙauracewa duk wasu abubuwa da ka iya sa fushinsa a kanka. A yanzu ka sanya wannan tsoron Allah, ka sanya wannan taƙawar, ka sanya wannan shauƙin, ka zama baƙo a cikin wannan duniyar ko kuma matafiyi, domin kuwa wannan duniyar ba matabbata ba ce ba. Ba gidan da za ka zauna ba ne na dindindin, akwai ranar da dole ka barta. Abu na shida, ka alkinta lokacinka a yanzu kamar yadda ka alkinta lokacinka a shekarar da ta gabata.
Ibn Al-Qayyim yana cewa, na san cewa mutane suna alkinta lokacinsu fiye da yadda masu banki suke alkinta kuɗaɗensu. Abu na bakwai, ka tsare harshenka da kuma canza ɗabi'unka kamar yadda ka yi a kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadana na waccan shekarar. A duk lokacin da za ka yi furuci, ka san me za ka furta, ka sani harshenka zai iya kai ka ga wuta, idan kuma ka kiyaye shi zai iya kai ka ga aljanna. Ka sani cewa kyawawan ɗabi'u na ɗaya daga cikin abubuwan da ka taimaka wa ɗan adam wajen yin ibada karɓaɓɓiya a wajen Ubangiji. Ka canza halayenka, ka kiyaye ganinka, ka kuma kiyaye jinka, ka kiyaye hannunka, ka kiyaye ƙafafuwanka, ka kiyaye ƙafafuwanka, ka kiyaye dukkanin gaɓɓan jikinka. Haƙiƙa su masu ba da shaida ne a kanka a ranar gobe ƙiyama. Waɗannan kaɗan daga cikin abubuwa guda bakwai da za ka kiyaye su kuma ya kamata a ce ka fara kiyaye su a lokacin da za ka fara azumin watan Ramadana. Muna addu'ar Allah ya ‘yanta mu, ya gafarta mana, ya ji kanmu, ya yi mana rahama a cikin wannan azumi na watan Ramadana.